الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawa da mu a wannan masallaci na gidan zaki wanda yake wannan gari na Amarawa a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 19 ga watan Ramadan, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa ɗan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2023. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Jiya mun yi karatu a aya ta 30, a aya ta 40 ko?
36, 8, 38.
Anya, inna Allah la yuzlimu. Okay, ta ayi haka ne ko? Aya ta 38. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, waɗanda suke kashe dukiyoyinsu domin mutane su gani su yaba musu, Allah ya ce za a yi musu azaba. Wala yu'minuna billahi, masu wannan aiki ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, kuma ba su yi imani da ranan ƙarshe ba. Sai Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, abin da ya kai su zuwa ga kashe dukiyoyinsu domin mutane su gani shine abokinsu shaiɗan, wanda kuma duk shaiɗan ya zamo abokinsa fasa a karina, wannan abucar ta yi muni, ma'ana shaiɗan ya zamo abokinka, abucar ta yi muni. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa a wannan aya da za mu tashi ta 39, wa za alaihim.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر
Na'am.
وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ya ce wa ma za alaihim, menene zai cutar da su law amanu billahi, inda su yi imani da Allah, wace matsala za su samu da sun yi imani da Allah, imanin da sun kake, wal yawmil akhir, kuma wace matsala za ta samu su inda sun yi imani da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, sun ka ciyar daga abin da Allah ya azurta su kuma don Allah. Malami tafsiri yake cewa wa ayyu shay'in yadurruhum law amanu billah. Nasiru Sa'di yake cewa wani abu ne zai cutar da su da sun yi imani da Allah, wa salaku tariqal hamida, suka bi hanya kyakkyawa, Wa adalu ana riya'i, suka kauce ma yin aiki don a gani, ilal ikhlasi, suka riƙe ikhlasi yi don Allah. Wal imani billah, suka yi imani da Allah, raja'a maw'idi, saboda fatan samun kyakkyawar alƙawalinsa, fi daril akhirah, a gobe lahira. Liman yuhsinu amalahu, ga mutumin da yake gyara aikinsa. Wa anfaqu mimma razaqahum Allah, suka yi aiki na gaba na ciyarwa daga abin da Allah ya azarta su, fil wujuhi allati yuhibbuhu Allah wa yardahu, a faskoki ko ɓangarorin da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya yarda da su. Ma'ana idan da sun tsaya suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka ɗauki dukiyarsu suka ciyar don Allah, wace matsala za ta samu su? Me zai cutar da su? Babu, bal ma alkhairi zai samu su. Wannan kaga kusan jawo hankali ne ga mutanen da suke mummunan aiki, kuma shedan ya ƙawata musu wannan mummunan aikin har sun fara ganin shi kyakkyawa. Wai idan suka bar wannan mummunan aikin suka dawo suna aiki na gari, wace matsala za ta samu su? Ai ma a wancan lokaci ne da suke aikata mummunan aiki za su haɗu da matsala. Amma lokacin da duk mutum yake kyakkyawan aiki, bari magana gobe lahira, tun daga nan duniya sai Allah ya raya shi rayuwa kyakkyawa mai daɗi. Ballantana kuma an mutu an je cikin kabari, uwa uba an tasa an tashi lahira, Allah ya tashi alkiyama, suna daga cikin waɗanda Allah zai ma kyakkyawan tarbo. Haka shi dai sabon Allah baya da riba. Duk yadda ake ganin wani ɗan romo nashi kaɗan ne, in ka auna da wahalar da take tahi baya gare. Allah Ubangiji ya mana kariya. Wa kana Allahu bihim alima, Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne gare su. Ay wa huwa alimun bi niyyatihim was-salihah wal fasida. Allah madaukakin sarki yana sane da niyoyinsu kyakkyawa da kuma niyoyinsu marasa kyau. Wa alimun liman yastahiqqu at-tawfiqa, kuma Allah madaukakin sarki ya san wanda ya cancanci a datar da shi, minhum, daga cikinsu, wa yuwaffiquhu, sai Allah ya datar da shi. Ma'ana cikin mutane da suke aiki nagari, amma an samu wasu suna mummunan niyya, niyyar su ba ta ƙwarai bace, ba suna yi ba ne don Allah, suna aikin Allah ne amma don mutane, suna aikin Allah ne amma domin su samu matsayi a wurin mutane. Da kuma waɗanda suke da kyakkyawan niyya, Allah ya san kowa daga cikinmu, kuma Allah zai datar da mutumin da yake da niyya ƙwarai ya riƙa samun gamdakatar a cikin lamuransa na yau da kullum, wanda wannan yana cikin fa'ida ta ikhlasi. Mutumin da yake yi don Allah, Allah zai datar da shi duk da ayyukansa na duniya waɗanda ana kallon su kai tsaye ba su da alaƙa da addini, amma sai kaga Allah ya sa ya dace. Wa yulhimuhu, irin wannan mutum sai kaga Allah ya sa masa ilhama, ma'ana a tusa masa yin daidai a daidai lokacin da mutane suke aikata ba daidai ba, shi ko saboda ikhlasinsa sai Allah ya cusa masa yin daidai. Shine wa yulhimuhu rushdahu wa yuqayyibuhu li'amalin salihin yarda bihi, Allah ya canza masa ya lulluɓe shi da kyakkyawan aikin da shi Allah ya yarda da shi. Wa biman yastahiqqul khidlana, kuma a ɓangare ɗaya dukkan mutumin da yake da mummunan niyya, yana aikin Allah amma don wani Allah ya gani ya samu matsayi a wuri ne, a riƙa yaba shi a ce eh lalle wato shi ma ya cancanta, to Allah ya san shi kuma ya san ya cancanci alkhidlan, yarbewa Allah zai yarbar da shi. Ko da kuwa ana ganin yana kan wata nasara a duniyance, to farkon ne, amma ƙarshe yana ga masu jin tsoron Allah. Wa tarda an janibihi al-azam al-ilahi, kuma Allah ya kore shi daga fadarsa, ba a yi da shi a fadar Allah. Alladhi man turida an babihi, Wanda duk kuma aka kora daga ƙofar Ubangiji madaukakin sarki, faqad khaba, wallahi ya gama tabewa. Ko da ko mu a mahanganmu muna ganin shi yana cikin kyakkyawar rayuwa, to farkon ne, ƙarshen kam zai mai muni. Wa khasira fi dunya wal akhirah, a nan duniya ma ba da dadewa ba zai hasara, ballantana a gobe lahira, iyazan billahi min zalik. Allah ya kare mu daga wannan. A taƙaice dai yan uwa, shi fa ikhlasi idan ka ce ka yi shi a cikin aiki, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, sannan kuma wai idan ka yi shi me yake samun ka na cuta? Me damuwa in ka yi ikhlasi? Ai inda ma damuwa take ka sare cikin aikinka ko kuma a yi don a gani. Saboda mutanen da kake yi don su gani su yaba ma, za su yaba ma tashin farko, amma idan tahiya ta yi tahiya za su wato ainihin yarbar da kai, saboda su kansu za su gano ba don Allah kake yi ba, kuma matsayin da kake nema ka samu a da zai wargaje. Don haka kayi biyu babu, baka da daraja a wurin Allah, baka da daraja a wurin mutane. Amma idan kana aikin Allah don Allah, ba ruwanka da mutane ko su yaba ko kada su yaba, duk ɗai suke a wurinka, to Allah zai sa mutane su ga wannan aikin kuma ka samu kima a cikin zukatansu, wa bitali ga gwaggwabban lada a gobe alkiyama. Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Na'am.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah madaukakin sarki yana ba mu labari dangane da kansa, da siffar da ya cancance ta da wanda ya kore ma kansa, domin babu wanda ya san Allah sai shi Allah, kun ba mai baka labari a madadin Allah sai kansa, da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra, lalle Allah baya zaluncin koda kwatankwacin ƙwaran zarra. Malamai sun yi bayani dangane da ma'anar zarra, domin wato mu riƙa ganowa, sai suka yi muna misalai daban-daban. Na daga ciki suka ce idan ka dubi hasken rana, kila ce kana cikin ɗaki, ɗaki yana da taga, rana tana kutsowa ta wannan taga, za ka wasu abubuwa suna yawo wanda da wahala ka iya tantance ɗaya daga cikinsu. Sai suka ce to kowane ɗaya daga cikin sunan shi zarra. Wasu ka ce a idan ka ɗauko turbaya sai ka yi mata ɗai-ɗai, to ƙwara ɗaya daga cikinsu ita ce zarra. Wasu ka ce kan tururuwa. Wasu ka ce a'a, cikin halittun Allah masu nauyi waɗanda ake azawa a kan sikeli su ake kira mithqal, to duk wanda an ka girma ita ce zarra. Ma'ana duk halittar da aka fi girma to ita ake kira zarra. A taƙaice dai zarra ba komai ba ce, baka rayuwa tare da zarra. Ma'ana a ɗauki zarra a baka, ko da ko kullum sai an baka zarra ba za ka iya rayuwa ba, domin amfanin komi zarra ba ce ma. Sannan ba taɓa ce ma ga kuɗin da ake siyan zarra ba, don ba ta da ƙima a wurinka. To ko da irin wannan zarra da ba ta da ƙima, Allah ba ya zalunta bawan sai ita. Kenan duk abin da ka gani na sakamako a gobe lahira, kai kai yi abinka. In mai kyau ne, mai kyau kai, Allah ba zai baka mara kyau ba a lokacin da kai mai kyau. In mara kyau ne, mara kyau kai, Allah ba zai zalunci kowa ba, domin zalunci mummunan sifa ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa zalunci saboda kammala ƙarhinsa da ikonsa. Kuma wannan korewar da Allah ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra, ba wai korewa ba ce ba tare da tabbatarwa ba, saboda korewa ba tare da tabbatarwa ba suna iya zama ainihin wato suka. Don haka da Allah ya kore ma kansa siffar zalunci, sai tabbatar ma kansa siffar adalci. Don haka duk lokacin da ka kore ma Allah siffar zalunci, to tabbatar masa siffar adalci. Ƙudurta a cikin zuciyarka Allah mai cikakken adalci ne, adalcin Allah kammalalle ne. Akwai korewar da Babu tabbatarwa tare da ita, wadda tana nuhin suka. Wani mawaƙi na Larabawa yana zargin wata kabila, yana sukarta, sai ce mata: qubayliyatin la yaghdiruna bi dhimmatin wala yazlimuna an-nasa habbata khardalin. Wata yar ƙaramar kabila ce marashiya ƙarhi da daraja, la yaghdiruna bi dhimmatin, ba su walwale alkawali, wala yazlimuna an-nasa habbata khardalin. Kuma wannan kabilar saboda raggancinta ba su iya zaluntar mutane ko da ƙwarar buburra. Wannan yabo ne ko suka? Suka ce, saboda ca aka yi ba su da ƙarfi, wato shi yasa suke cika alƙawali, don suna jin tsoron in sun ka walwale alƙawali a gama da su. Kuma wato ba su zaluntar mutane, saboda me? Ya ƙabila ce mara daraja a cikin al'umma, suna jin tsoron in sun kai zalunci a halakar da su. Kenan rashin ƙarfi da dubara da ragganci shi ya kai su zuwa ga kamewa daga zalunci. Inda suna da iko da ƙarfi da dubara da sun yi zaluncin. Kaga wannan ba wai yabon su aka yi ba, su kasu aka yi. Shi Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa zalunci, duk da cewa fa yana da cikakken iko. Domin akwai abin da wato rashin iko ya sa ka bar shi, kuma ba a yaba ma saboda ka bar shi. Don me? Don baka da iko. Amma kana da iko akan abu sai ka bashi baya, sai a yaba maka. Wai an ce buzu ne ko bihillaci yana da kuɗi, sai suka fada cikin rijiya. Ya yi iya ƙoƙari ne ya kasa fito da wannan kuɗin. Da ya gaji sai ya ce sadaka. Wannan sadaka ta yi? Ya zube ƙarfi ne amma ya kasa ɗebo kuɗin. Ana fahimta ko? Kaga Allah madaukakin sarki yana da kamala ta fuskar adalci, sai ya kore ma kansa zalunci. Inda Allah bisa kaddarawa yana son yayi zalunci, zai iya zalunta kowa, kuma ba wanda ya isa yi magana. Shi kaga wannan yana fito ma da siffa ta Ubangiji madaukakin sarki. Ba wai nan duniya ba, dudda da in an je lahira Allah sai ya tabbatar da cikakken adalci, ya kore mu kansa wannan zalunci. Shi yasa ma in an je alkiyama za a auna ayyukan bayu domin a gano na lada da waɗanda na zunubi, sai an zo da na'urori waɗanda ake kira sikeli. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist, za mu zo da sikeli na adalci mu aza su domin yin a wato ainihin hisabi. Shi wannan sikelin shine yake gwada haƙiƙanin abin da kai na lada da kuma haƙiƙanin abin da kai na zunubi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka kowa ba zai kwaruwa. Haka Allah yana ba mu labari dangane da Luqman, yana maɗansa wazi, yake cewa ya bunayya innaha, ya kai ɗana, lalle ita in taku mithqala habbatin min khardalin, aikin kware da kai yi ko da koko mummuna, idan ta zamo misalin ƙwara ta buburra, fatakun fi sakharatin, kuma ta zamo cikin wani duci, aw fi samawati, ko tana ɓoye a cikin sararin samaniya, aw fil ardi, ko tana ɓoye a cikin ƙasa, ya ci biha Allah, a gobe alkiyama sai Allah ya zo da ita. Saboda mi? Ka'idar sa ta wala yazlimu rabbuka ahada. A wata aya Ubangiji ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da misalin ƙwarar zarra sai ya ga abin shi ranar tashin alkiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda duk ya aikata aikin sharri misalin ƙwarar zarra sai ya ga abin shi ranar tashin alkiyama. Bisa ka'idar wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zaluntar kowa. Abdullahi dan Mas'udin yake cewa in an je lahira, yu'ta bil abdi aw al ama, za a zo da bawan Allah ko boyar Allah yawmal qiyama, fa yunadi munadin, sai mai shela yayi shela a lokacin da shi bawan Allah gashi tsaye yana yawa, ni ne ko kai ne ko ita ce, sai yayi kira ala ru'usil awwalin wal akhirin, da na farko, mutanen farko da mutanen ƙarshe, kowa yana nan, kai ku ga ka, kuma kowa yana ganin ka. Kar ka ce taro yayi yawa, ai ba kowa zai iya hango ka ba. A'a, ka daina misalta lahira da kuma duniya. Ita lahira wani abu ne wanda yake gaibi, da an baka labarin abin da za a yi a can kawai sallama.
Duniya kuma ka santa, ka san zahirinta. Don haka ka haɗa abin da baka sani ba da wanda ka sani kuma ka yi ƙiyasi, ka yi zalunci. To haka za a zo da mutum, ga mai shela daga cikin mala'iku ya yi shela, kowa na nan kuma kowa na ji, a ce haza fulanun ni fulanin, wannan wane ne dan wane. Sai kowa ya dubo shi ya gan shi. Sai ƙara cewa man kana lahu haqqun falyati ila haqqihi, duk wanda ka biya ne wani haƙƙi ya zo ya karɓi abi ne. A daidai wannan lokaci fatafrahul mar'atu, matakka za ta ji daɗi an yakuna laha alhaqqu ala abiha. Wato kayan mu kai zuwa ga mijin, mace za ta ji daɗi a ce ran nan tana bin babanta wani bashi, saboda tsanani yayi tsanani, kowa yana buƙatar ya haɗa ya hita. Don haka in ma ubanta take bi bashi, wallahi sai ta karɓi abinta. Aw ummiha, ko kuma tana bin mamarta bashi. Kalli irin alaka ta kud da kud da akwai tsakanin uwa da yatta, amma a ran nan babu ta. Aw akhiha, ko kuma tana bin wani wanta ko kananta bashi ko wani haƙƙi, za ta nemi abinta. Aw zawjiha, ko mijinta. Tana jin daɗi ya ce to ga mijinta fa can a tsaye, ana kiran waɗanda suke bi ne haƙƙi su zo, wallahi za ta zo ta karɓi haƙƙinta. Allah, annabi sallallahu alaihi wa Abdullahi dan Mas'ud ya karanta a fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. A ran nan babu maganar zumunta, babu maganar dangantaka, kun ba maganar tambayar juna, kowa ta kan shi ta isai. A daidai wannan lokacin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa a fayaghfirullahu min haqqihi ma yasha, haƙƙin shi Allah da yake bin bayu sai ya yahi gwargwado abin da ya ga dama. Wala yaghfiru min huquqin nasi shay'a, amma shi Allah bai yahi haƙƙin mutane, komi ƙarancin haƙƙin mutane da akanka Allah ba zai yahi ba. Fa yunsabu lin nasi, sai a zo a kafa wannan mutum saboda mutane kowa ya gan shi ga tutarsa. Fa yaqulu itu ila nasi huquqahum, sai a ce musu ba mutane, sai a ce mai ba mutane haƙoƙinsu. Fa yaqulu, sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, faniyatid duniya min aina utihim huquqahum, duniya ba ta riga ta ƙare, can ne muke mallakar dukiya wadda muke iya biyan haƙƙi da ita, yanzu ba duniyar, ta yaya zan biya mutane haƙoƙinsu? Fa yaqulu, sai Allah ya ce mala'iku khudhu min amalihi salihah, ku karɓa daga ayyukansa na gari, sallolin shi da karatun alkur'ani ne da azumi ne, duk wannan ladar da an ka tattara mai kuɗi ba daga ciki. Faqu kulli dhi haqqin haqqa, duk wani mai haƙƙi ku bashi haƙƙi ne, bi qadari mazlamatihi, gwargwadon zaluncin da yayi a wannan duniya. Fa in kana waliyan lillah, idan wannan bawan Allah da tsaye ana mai wannan ta'annuci waliyin Allah ne, fa fadlullahu fa fadala lahu mithqala dharratin, a fa fadala lahu, sai Allah yayi masa falala mithqala dharratin, wato ko da kwatankwacin ƙwarar zarra, ba afaha Allah. Na'am, wato idan waliyin Allah ne nan duniya an yi aiki nagari, to in yana da falala ko da ƙwarar zarra, ba afaha Allah lahu, sai Allah ya lunka masa wannan falalar hatta yudkhilahu biha aljanna, har sai ya shigar da shi aljanna. Ma'ana an cire haƙoƙin mutane, babu abin da ya rage sai wata ya falala kaɗan, ila ga ɗaya ta rage masa, to sai Allah ya lunka ta ta zamo lunkin ba lunkin, sai Allah ya kai shi aljanna. Sai annabi ya karanta inna Allah la yazlimu mithqala dharratin, Allah bai zaluntar kowa ko da kwatankwacin ƙwarar zarra, wa in taku hasanatan yudha'ifha, in kyakkyawa ta ta rage zai ci gaba da lunkata. Wa in kana abdan shaqiyya, idan kuma mugun bawa ne, qala al malaku, sai mala'iki ya ce rabbi faniyat hasanatuhu, ya Ubangiji duk mun cire ladashi mun biya bashi, wa baqiya talibuna kathirun, amma masu biyan haƙoƙi, masu neman haƙoƙinsu ga sunan da yawa, ya za a yi? Fa yaqulu, sai Allah ya ce khudhu min sayyi'atihim, ku karɓo ko ku ɗauko daga miyagun ayyukansu, fa adifuha ila sayyi'atihi, ku ƙara bisa ga miyagun ayyuka ne. Thumma sukku lahu sakkan ila nar, sannan su tura shi su dunguje shi zuwa ga wuta.
Ubangiji Allah ya kare mu. Yan uwa, zalunci bai yi ba, shi yasa Allah subhanahu wataala ya shelanta mana cewa baya zalunta kowa komi, domin mu koyi da wannan kyakkyawar sifa. Akwai wani dogon hadisi daga Abi Sa'id daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisi manzo Allah ya koro magana sai ya ambaci siradi. Thumma qala, sai Annabi ce wal anbiya'u, annabawan Allah, bi jambatayyi sirati, suna nan sasannin siradi. Wa aktharu qawlihim, mafi yawan addu'arsu a ran nan, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka tsiratar da al'umma mu. Allah, kowane annabi yana Allahumma sallim, Allahumma sallim. Fa akunu ana wa ummati awwalu man yamurru. Annabi ya ce ni da al'ummata mu ne farko wa'inda za su shuɗe ma siradi. Aw qala awwalu man yujizu, duk guda. Qala ya ce fa yamurruna alaihi mithla al-barqi. Daga cikin al'ummata akwai waɗanda za su zo wucewa ta kan siradi kamar in haska walƙiya, ba daɗewa sun an wuce. Wa mithlar ri, akwai waɗanda za su wuce kamar iska ya zo ya wuce ya buga haka. Wa mithla ajawidil khayli, akwai waɗanda za su wuce kamar ingarmun dawaki, war rikabi, da kuma raƙumma. Fanajin muslimun, ana nan ana wucewa, akwai wanda zai tsira ya kuɓuta da ket. Wa makhdushun, akwai wanda sai an kirtai. Mukallimun, wanda sai ai mai miki an aibata shi. Wa mukardashun finnari, akwai wanda zai auka a cikin wuta. Allah ya kare mu. Musulmai ne fa, me ya kai su wuta? Zalunci. Ko dai an zalunci Allah ko an zalunci bayan Allah. Fa idza jawazu, idan al'umma ta duk sun ka wuce, aw qala fa idza qata'u, ko idan sun ka yanke an kai ƙarshen su, qala, sai annabi ya ce fama ahadukum fi haqqin lahu fihi ashadda munashadatan minhum fi ikhwanihim. Annabi ya ce ba a taɓa samun wani da yake magiya dangane da haƙƙin ‘yan uwa ne sama da ku da ‘yan uwanku sun ka faɗa cikin wuta a lokacin ƙetare siradi. Ma'ana za ku tsaya kuna ta magiya, kuna roƙon Allah, allazina saqatu fin nari fa yaquluna, suna cewa ay rabb, ya Ubangiji, kunna nagazu jami'an, tare muke yaƙi da waɗannan da sun ka faɗa a cikin wuta, wa nahujju jami'an, tare muke aikin hajji, wa na'qidu jami'an, tare muke ayyuka na aqida. Fa ma najauna al-yawma, ya Allah, me ya samu muka tsira, wahala ku su ku sun ka halaka, ƴan uwanmu ne, yanne da kanne da sauransu. Qala fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce to unzuru, mala'iku ku tsaya ku yi dubi ku sa tsanaki, man kana fi qalbihi zinatu dinarin, wanda in an auna shi aka samu gwargwadon awon dinari, wato dinari bugaggen kuɗi haka, kamar ka ce kwabo, min imanin, na imani, ma'ana imanin da a cikin zuciya ta ya kai girman kwabo, duk da ayyukan asha su caca da zina da gigara da sauransu sun kai shi wuta, to amma bayan wutar ta gama cinsa an samu imanin da ya kai girman dinari a cikin zuciyarsa. Sai annabi ya ce, Allah ya ce fa akhrijuhu, ku fitar da shi daga cikin wuta. Saboda mi? Wuta ta gama canye saban da an kai shi, ko wannan imanin da ya rage Allah ba zai zalunce shi ba, sai ya kai shi aljanna. Qala fa yakhrujuna, sai su fito. Qala ya ce wa yaqulu Abu Sa'id baini wa bainakum kitabullah. Mai ruwaya hadisin nan Abu Sa'id yake cewa to in ma kuna son tabbaci ga littafin Allah ne a gaban ku. Qala Abdurrahman mai ruwaya hadisi ya ce fa azunnuhu yuridu wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Yana nufin wannan aya da Allah yake cewa wa in kana mithqala habatin, idan ya kai gwargwadon ƙwara bubura, shine ƙwaya, min khardalin ta bubura, ataina biha, sai mun zo da ita. Waqfa bina hasibin, mun isa mu zama masu hisabi. Qala ya ce fa yuqdhafuna fi naharin, in an cirato su daga cikin wutar jahannama sai a je da su wani tafki, yuqalu lahu naharul haya, ana ce mai ƙoramar rayuwa. Qala ya ce fayambutuna, sai kaga suna ta tsirowa, sun zama gawai yanzu kuma sai kaga fatar jikin tana mi, tana ta tasowa. Kama tambutul hayyi habbatu fi hamilis saili, kamar yanda kasan wato ƙwaya ta abin nan da ambaliyar ruwa, tarkacen teku ya kwaso Wato in ta tsaya bakin gaba sai kaga tana fitowa, haka su ma suke fitowa. Yace amma tarawna ma yakunu minan nabti ila shamsi yakunu asfar. Annabi ya ce ba ku ganin in wato ruwa suka zo da tarkacen su sun ka aje, wanda a cikin rana sai kaga yana fitowa wato kamar ruwan kwai. Wa ma yakunu fi zilli yakunu ahdar, ma wanda a cikin inuwa sai kaga yana fitowa wato kore. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suna sauraron manzon Allah, hadda misali irin na manoma da makiyaya, sai suka ce ya manzo Allah, ka annaka qad ra'aital ganam, kaman dai kai ka taba kiyon ƙananan dabbobi. Qala, ya ce qad ra'aitul ganam, ba ku sani ba ne, ai na yi lokacin da ni kiwon ƙananan dabbobi. Almuhimmu dai ana son faɗa muna duk wato ainihin abin da mutum yake tattare da shi na imani, Allah ba zai kware shi ba sai wannan imanin ya amfane shi. Saboda me? Matsayin Allah na wanda bai zalunta kowa komai. Allah ka kare mu daga zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa, hadisi ne kudusi, yana shelantawa ya ce ya ibadi, ya ku bayuna, inni haramtu zulma ala nafsi, ni fa na hana ma kaina zalunci, na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu, kuma na mai da zalunci na tsakaninku abin haramtawa, don haka kada a same ku kuna zalunta dukiyoyin junanku ko jinanan junanku ko kuma ainihin wato mutuncin junanku. Ku kiyaye dukiyar junanku, ku kiyaye mutuncin junanku, ku kiyaye dukkan abin da yake da kima na junanku. In kuma an samu rashin sa'a, kila ka ci mutuncin wani ko dukiyarsa ko ka taɓa lafiyar jikinsa, neme ya yahi ma. Abu mai sauƙi ne ka nema ya yahi ma. In kuma ka kasa samun sa, ka kiyasta mana. In dukiya ce sai ka kiyasta wannan dukiyar ka yi sadaka da ita, haka malamai suka ci. Ba zan manta ba, akwai wani Alhaji, wata rana ya kira mu, yake cewa wani abu ya taɓa faruwa tun lokacin da suna da kurciya. Wani mutum ne ya zo hawan mota sai yadda kuɗi ne, shi wani alhajin sai ya take wannan kuɗin, a lokacin akwai kurciya. To yanzu kuma imani ya zo, shari'a ta kan kama, hankali ya haɗu, yana son ya biya wannan kuɗin, ya zai? Maganar nan da nake faɗa muku ta kai kusan shekara 10 sha wani abu. Sai yake cewa to amma ya ƙiyasta wannan kuɗin a yanzu za su kai 50,000, don haka ga 50,000 a je a yi sadaka da su. Kaga wannan daidai ne. In ka zalunci mutum baka san inda za ka gane shi ba, to ka yi ƙoƙari ka yi irin wannan. In kuma mutunci ne, sai ka je ka nemi halaccin wannan mutuncin nashi da kacci, in akwai maslahan hakan. In babu, to ka yi a dunkule. In akwai wata munasaba sai ka zo ka iske shi saboda wannan munasaba. Wani, eh, bana zan je umra, duk abin da tsakaninmu da kai nan Allah ka yahi min. Ai ba zai ce a a wani in dai akwai wani abu faɗa min, ko zai ce haka nan? Da wahala, da wahala. Ka dai ƙoƙarin mi halattar da abin da yake kanka na haƙƙin mutane kafin koma ma Allah madaukakin sarki. Wani abu ya taɓa faruwa kuma nan kusa da mu, abin mamaki, wanda da irin wannan abu sai dai mu ji shi a labari. Wani saurayi ne ya zo ya iske mijin wata mata. Ni wanda abin ya faru gaba garan shi yake bani labari, yake cewa wani ga yuka. Ka san an daɗe ana karanta wannan hadisin na bayan fage, dan ba na annabi na ba. Wai ga yuka ka kashe ni. Yace saboda mi zan kashe ka? Yace saboda na yi lalata da matarka. In ka yahe min nagode, in baka yahe min ba kuma ka kashe ni. Bawan Allah na mai matan nan kan shi ya daure sosai, sai kira aboki ne wanda yake kudda kudda shi, ni ko abokin ya kwaɗa min. Sai ya zo sai yake ce mai wani saurari abin da wani ya ce. Saurayin ne ya sake maimaita abin da ya faɗi. Sai shi aboki ya ce ku tashi mu je inda take. Sun ka tashi sun ka je gidan aka kira ta. Ke ta ce na ke san wannan saurayin? Ta ce a wallahi yanzu na fara gani ne. Aboki ne ce ƙarya kika yi mina hikya Allah, kai ka san ta? Yace ƙwarai wallahi na san ta, kuma hakwanciya mun taɓa yi da ita. Mijin yayi shuzuha kawai ya kai. Abokin mijin inda ya shiga ba nan yake hita ba. Ƙarshe mijin yake ce ma shi wannan saurayi, je kana yahi ma, ke ku na barki da Allah. Allah ka gafarta muna.
Kuma shi mai bani labarin ya ce wallahi cikin hikima ta Allah, idan ya ga saurayin na yanzu ba zai gane shi ba. Shi ma mai mata ya ce wallahi in ya gan shi ba zai gane shi ba. Ya tuba, Allah ya karɓi tuba ne, kuma ya wanke laihin daga zukatan wato ainihin mutane. Allah ka shiryar da mu. A lafazin zalunci ya zo a cikin shari'a kala uku, dukkanta kuma suna kai da kawowa ne tsakanin kahirci da kaba'ira. Zalunci na farko, zaluncin da yake gudana tsakanin mutum da ubangijinsa. Duk abin da ka yi na sabo sunan shi zalunci, kuma kai sunanka azzalumi. Idan ka yi kahirci ko shirka ko babban munahunci, to kai sunanka babban azzalumi. Shi yasa Malu kuma ne yake ce ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya ɗan ɗana, kar kai tarayya da Allah, domin tarayya da Allah a cikin bauta babban zalunci ne. Haka manya manyan azzaluman duniya su ne mushrikai, kahirai da manyan munafukai. A wata aya Allah ya ce fa buhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqawma zalimin, ai kahirai ake nuhi. Zalunci na biyu, zaluncin da ke gudana tsakanin mutum da ɗan uwansa, tsakanin mutum da ɗan uwansa, shugabanni da talakawa, ma'aurata tsakaninsu, ko dai miji ya zalunci matarsa ko matar ta zalunci mijinta, haka yara da masu gidajensu a harkar dukiya. Duk wannan zalunci ne da yake gudana tsakanin wato mutum da mutum. To Allah ya ce innamas sabilu alal ladina yazlimuna nasa. In dai har za a ci mutunci, a taɓa lahiya, doka ta yi aiki, to tana nan ga mutanen da suke ƙwaruwan mutane. Wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq, suna zalunci a cikin ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Ulaika lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Zalunci na uku, zalunci tsakanin mutum da kansa, kai da kanka ka ƙwari kanka. Allah ce faminhum zalimun li nafsihi, akwai mai zalunta kansa, wa minhum muqtasidun, akwai mai takaitawa, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai kuma wanda ya tsere da ayyukan alkhairi da izinin Allah madaukakin sarki. Malamai suna ma irin wannan aya tafsirin da ake kira tafsirut tamsili. Misali, fa minhum zalimun li nafsi, akwai mai zalunta kansa wanda baya azumin farilla, wa minhum muqtasidun, akwai wanda azumin farilla ɗaya ya kai, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai wanda ya azumin Ramadana, ya sittu min Shawwal, ya yi azumin Litinin da Alhamis, ya yi azumin ranar Arfa, ya na Ashura da Tasu'a, kaga sabiqun lil khairati. Haka suka ce fa minhum zalimun li nafsi, akwai wanda baya sallar farilla, wa minhum muqtasidun, akwai wanda farilla kawai yake baya nafila, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai wanda yana sallar farilla kuma yana nafilfilin da du'a ke. Haka fa minhum zalimun li nafsi, akwai mutumin da baya zakka gaba ɗai, wa minhum muqtasidun, akwai wanda zakka ɗaya yake, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai wanda yi zakka kuma ya sadaka. Wannan shi suke kira tafsirut tamsili. A dukkan waɗannan dangin zalunci guda uku da mun kali saho, zalunci tsakanin mutum da Allah, zalunci tsakanin mutum da kuma ainihin mutane, zalunci tsakanin mutum da kansa, duk suna koma mu wannan kaso na uku, mutum ya kwari kansa. Idh kullu zalimin fi haqiqati al-amri zalimun li nafsi, domin kowane za a zalimi ai kansa yake kwaruwa, bai ganewa sai a nan gaba. Duk wani azalimi ka kalle shi ƙarshe wallahi sai ya baka tausayi. Diya da ya haɓaka ya girma a cikin zalunci, sai ka same shi kaskantacce. Kamar yadda wa kullu muhsinin, duk wani mai kyautatawa, muhsinin ila nafsihi, kansa yake kyautata ba, ko ba haka ba? Man amila salihan fali nafsihi, wanda yake kyakkyawa aiki kansa zai amfana, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya mummuna kuma kan shi za ta kare. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka baya kwaruwa kowa. Allah ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, duk abin da suka yi ba mu suka kwara ba, su suka kwara, mu ma ba mu kware su ba. Yan uwa, zalunci ƙarshen shi yana da muni. Don haka Allah madaukakin sarki ya tsananta hushinsa ga waɗanda suke yin zalunci, kuma ya ce akwai azaba mai raɗaɗi ga waɗanda suke yin zalunci. Yace inna, lalle mu su Allah, a atadna lizalimina, mun yi tanadi naran, Wata irin wuta ta musamman lizzalimina, don ɗaya azzalumai. Haka yan uwa, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu hana kan mu zalunci, mu iya ƙoƙarin mu, wanda ya gabata kun mu ne mai halaccin sa. A mafi yawanci zaka ga a sunna Allah, tsarin tahiyya Allah game da azzalumi da zalumai da waɗanda azzalumai, zaka ga tun a nan duniya ana masa hukuma, tun a nan duniya. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari ya fita ya tabbatar da haka. Annabi ya ce ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allah ta'ala li sahibihi al-uquba fi dunya, ba wani zunubi wanda Allah yana gaggauta rama mu wanda anka yi ma wannan zunubi a nan duniya, ma ma yuddakharu lahu fil akhirah, tare da cewa akwai baka azaba da aka aje mai a lahira, mithlul baghi, wanda ya kai zalunci, wa qati'atur rahimi, da kuma mi kace zumunta. Wato waɗannan laihuka guda biyu za a yi ma azaba tun nan duniya in ka yi su, kuma gobe lahira yana can aje ma buhuwa na azaba. A malamai masu sharhin wannan hadisi suka ce abin da annabi yake nuhi, ma min dhanbin ahaqqu wa aula li sahibihi, ba wani zunubi da ya cancantar mai wannan zunubin, wato an yu'ajjala Allah, Allah ya gaggauta lahul uquba, ya gaggauta yi masa azabar ramuwa, ita ce uquba, ma ma yu'ajjilu min al uqubati, tare da abin da za a adina mai na uquba fil akhirah, a ranar lahira, mithlul bagai, kaman zalunci, bagayal bagi, zalunci mai zalunci, wa huwa zulm wal khuruj an sultan aw al kibr wa qati'at rahim wa man qata silata zawil arham, da kuma mutumin da yake kace zumuntarsa. Sannan duk wanda ka zalunta, sai dai in ya ƙyale ka. Idan ya ƙyale ka, ka yi sa'a a matsayinka na babban mai matsayi ka zalunce shi. In ko ya buɗe baki ya kai ƙara ka zuwa ga Allah, wallahi addu'arsa karɓaɓɓa ce. Da ya ce Allah ya isa, za ka gani. Akwai waɗanda ba su tsoron Allah ya isa. Wani bawan Allah ya yi zalunci, wanda ya zalunta ya ce mai Allah ka isan min gare ka, ya ce babu wuri wallahi. Mana Allah ya isa, an yi taimai har ya cika, shi taka babu wurin shiga gare ta. Allah ya sawwaƙe. Akwai wani bawan Allah na san shi, an je an kai ƙarar shi, wanda ta kai ƙara ce ta ce ina biya ka kuɗi adadi kaza, domin ta faɗi cewa tana biya ta kuɗi ₦300,000. Sai ce wallahi hajiya ₦120,000 kika biya ta. Ta ce wani na barka da Allah, ya ce hajiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Hadisi ya zo cikin Buhari, Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'azu lokacin da ya aika shi ƙasar Yaman, ya ce wattaqi da'watal mazlumi, ka kya addu'a wanda zaka zalunta, ka kyata cikin harkarka, ka yi iya ƙoƙarinka kada ka yadda ka kwari wani ya ma mugun addu'a, li Allah ya da'u alaikal mazlum, domin in shi abin nan fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi hijab, ita ba ta da shamaki. In akwai addu'o'in da suke da shamaki, to addu'a wanda aka zalunta wallahi ba ta da shamaki. Yana faɗa Allah ya karɓa. Wato al-Asqalani da yake sharhin wannan hadisi ya ce ai ka nisanci addu'ar wanda zaka zalunta domin kada ya ma mummunan addu'a, domin da yayi addu'a Allah ya karɓa. Wannan hadisi yana nuna muna duk wani nau'i na zalunci mu nisance shi. Ya kamata mu yi ma kanmu adalci, mu siffantu da wannan siffa wadda Allah ya siffantu da ita. Wace siffa? Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, Allah bai zalunta ko da ƙwarar zarra. Kai ma ka ce to lalle ni ma zan yi koyi da Allah, zan iya ƙoƙari na ko ƙwarar zarra ba zan zalunta ba. To kai ka dai ba da labari, saboda mi ba masu mi kake ba, yana yiwa kai zaluncin, to kuma in kai zalunci yi ƙoƙari ka tuba, Allah ya karɓi tuban mu. Wa in taku hasanatan, Allah ya ce idan kyakkyawan aiki ne mutum yayi a wannan rayuwa ta duniya, yayi sallah, yayi azumi, yayi haji, yayi zakka, yayi karatun alqur'ani, yayi hailala da hauƙala da sauransu, yudha'ifa, sai Allah ya lunka mai ita, saboda shi Allah karimi ne, bal ma shugaban masu karamci. Allah bai ɗaukar abin da ka bashi ya baka, ina duk abin da zai baka sai ya lunka shi. Wa yuti min ladunhu ajran azima, bayan ya gama lunka ma kuma sai ya ba da lada mai ɗan karin girma daga wurin shi, ko kuma lada mai girma da yawa, wanda malamai suka ce ita ce aljanna.
Abi Usman yake cewa na ce ma Abu Huraira, sami'tu ikhwani bil Basra, a Basra na ji abokaina yaz'amuna annaka taqulu, suna riya cewa wai ka ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa inna Allaha yajzi bil hasanati, Allah yana sakawa in an kai masa kyakkyawa alf alf hasana, zai saka dubu sau dubu. Nawa kenan? Ba miliyan ba? Mun ji an ce ina Basra, ni ji an ce wai ka ce duk aka yi ma Allah kyakkyawa guda sai ya ba da miliyan shigo. Fakala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, saboda karamci na Allah, kun fahimta? Kai ne da kai da abokinka, aboki sai wato ainihin hidima ta kama shi, kila ya yi aure ko kuma suna, sai ka ɗauki ₦1000 ka bashi, da taka ta tashi sai ɗauki miliyan guda ya baka. Da kai da shi wane ne karimi? Dan Allah ya saka ba ko bai saka ba? Ya kyauta ko bai kyauta ba? Yana da falala ko bai da? To wannan ɗan ƙaramin misali ne na mu gane karamci na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce bal, bari ma wannan magana, sami'tu nabiyya lahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi ana Allah yana cewa inna Allah yajzi bil hasanati alfai alfi hasanatin, in kai ma Allah kyakkyawa Allah zai baka dubu dubu har sau 2000. Miliyan nawa kenan? Miliyan 2. Duk kai ma Allah guda sai baka miliyan 2. Sai karanta wannan aya, wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Duk wani jin daɗin duniya da kake gani, yan auna da na lahira kaɗan ne, shi ko Allah shi adda lahira, kuma lahirar da yawa ce, don haka yana basuwa da yawa. Allah Ubangiji ka raba mu da zalunci. Allah muna roƙonka ka taimake mu akan adalci. Muna da kingin lokaci ko? Minti 6 mu sa wannan ayat. Bismillah.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Na'am. A Ibn Kasir yake cewa ƙarƙashin wannan aya Allah yana ba mu labari dangane da tsoron da zai faru ranar tashin alkiyama da tsananin al'amari ranar tashin alkiyama. Abin ya kai ya kawo hatta da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun zo da shi domin ya ba da shaida. Fa kaifa idza ji'ina, yaya halin zai kasance a lokacin da mun ka zo min kulli ummatin bi shahidin, kowace al'umma sai mun zo da mai mata shaida. Muje na bika la haula shahida, kai ku za mu zo da kai kai shaida akan waɗannan. Shine Ibn Kasir yake cewa fa kaifa yakunu al-amru wal halu yawm al-qiyama, ran tashin al-qiyama ya zaka ga yanayin. Hina yaji'u min kulli ummatin bi shahidin, lokacin da za a zo ko kowace al'umma mai shaidu da gare ta zai zo, yani al-anbiya alaihim salam, annabawa ne za su zo su yi shaidu. Fa qala ta'ala wa ashraqatil ard bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyyin wash shuhada. Za a zo da annaba da masu shaidu ga su nan a tambayi al'umma Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa ya iyar da manzanci? Su ce ko gani ne ba mu yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a tambayi Annabi Musa a ce ka iyar da manzanci? Ya ce ya Allah na iyar. Waye shaidar ka? Ya ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ko mu tabbatar da Musa ya iyar da manzanci. Ina kun ka gani? Ce mun karanta Alqur'ani mai girma, kissoshin Annabi Musa ba su koli sahuwa. Kamar yadda Allah yake cewa wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan, ka ambaci yinin da za mu tayar da mai shaidu cikin kowace al'umma min anfusihim, daga kawunansu. Sai Allah ya ce waje ina bika ala haula shahida, za mu zo da kai kana mai shaidu ga waɗannan. Suwaye waɗannan annabawa? Annabi Muhammad zai musu shaidu. Wasu ka ce a'a, al'ummomin dai Annabi Muhammad zai shaidu. Wasu ka ce a'a, munafukai da mushrikai annabi zai shaidu, lalle ba su karɓi addinin musulunci ba, ba su yi imani da Allah ba, su yi imani da shi ba. Kaga ta tabe musu kenan. Ko kuma mummunne Annabi Muhammad zai mashaida, lalle waɗannan sun karɓa, sun yadda kuma sun biɗe, zaka sai a wuce da su aljanna. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ikra alayya, ya ce min karanta min alqur'ani.
Shi Abdullahi dan Mas'ud ya karanta ma annabi Qur'ani. Ka fahimta? Lokacin manzo Allah babu wanda ya daɗin karatu ne. Bari mu dan ba da dan misali. Kamar Alaramma Ashur ya haɗu da Abdurrahman Sudaisi ya ce karanta mai Alqur'ani. Yaya? Akwai tsoro ko babu? Akwai. Fakultu ya Rasulullah aqra'u alayka wa alayka unzil, in karanta ma Qur'ani ni Abdullahi dan Mas'ud kuma kai aka saukan mashi. Qala na'am, annabi ce eh, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji alqur'anin daga wani na. Fa qara'tu suratan nisa, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ni sabi suratul nisa ina ta karantawa hatta ataitu ila hadhihi al-aya, sai da nazo wajen wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya yanayin zai kasance lokacin da muka zo da mai shaidu daga kowace al'umma, kai ko mun ka zo da kai kana mai shaida ga wannan al'umma? Sai annabi ya ce hasbukal an, ya ishe ka, ya ishe ka. Fa idza ainahu tazrifan, sai ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ainihin wato zubar da hawaye. Sa wannan sai mu tsaya nan ko yawma idin.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Yawma idin, a wannan rana, ya waddu alladhina kafaru, waɗanda sun kai kahirci za su yi guri, wasawar rasul, sun ka saba manzo Allah, za su yi gurin law tusawwa bihimul ard, ina ma da an daidaici ƙasa da su, wala yaktumuna Allah haditha, wa ba su isa su ɓoye ma Allah ko wuce magana ba. Ma'ana kahirai da sun kaga an ƙare wato me ake kiran shi hisabi tsakanin dabbobi, tunda su dabbobi suna da hisabi ba su da jaza'i, mala'iku ba hisabi ba jaza'i, mutane ga hisabi ga jaza'i. To idan an ka ƙare ma dabbobi nasu, to sai Allah ya ce ku zamo turbaya, sai su zamo turbaya. To a daidai wannan lokacin ya qulul kafiru ya laitani kuntu taraba, zai ce ina ma ni ma da na zamo ƙasa. Shine yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawar rasula law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Kuma duk magana da ta kware sai sun hada ma Allah da ita, ba su isa su ɓoye ba. Duk da akwai wata aya da tace su za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Allah ba mu yi shirka ba. Kaga idan ka hada wannan aya da wala yaktumuna Allah haditha, kama akwai tunka da walwala ko na an ce sun ce wala yaktumuna Allah haditha, nan Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba su koyi ma Allah gaskiyar zance. Nan kuma Allah ya ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, sun ce mun rantse da Allah ba mu yi shirka ba. Sai malamai suka ce ba tunka da walwala lokacin da sun ka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah ba mu taɓa Ubangijinmu ba mu taɓa shirka ba, sai a ruhe musu mai bakunansu. A daidai wannan lokacin sai gaban su ta magana, mun yi kaza, mun yi kaza. Shine hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluna. Jiku gannan su da jin su su za su magana da fatunsu. Wa qalu, sai su ce lijuludihim, ga fatunsu, lima shahidtum alaina, ku za ku yi mana shaida yanzu? Qalu, sai su ce antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay, Allah da yasa komi yayi hurci shi yasa yau muka yi hurci. Wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un, shi ya halicce ku a karon farko kuma zuwa gare shi za ku koma. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Za mu karanta wasu daga cikin tambayoyinmu sai mu abin nan. Na'am.
Sai mai tambaya ta ɗaya ke cewa assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lahiya.